Kotu ta ɗaure tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy shekaru 5 a gidan yari. Jamus ta yi gargaɗin nahiyar Turai kan barazanar jirage marasa matuƙa daga Rasha. Denmark ta magantu da ƙungiyar tsaro ta NATO game da barazanar jirage marasa matuƙa da ke yi mata kutse. Kotu a Faransa ta yankewa tsohon shugaban ƙasar Nicolas Sarkozy hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari, bayan samun sa da laifin barin wasu na hannun damansa da neman tallafin kuɗin yaƙin neman zaɓe daga gwamnatin marigayi Muammar Gaddafi na ƙasar Libya a shekarar 2007. Mai shekaru 70 a duniya, kana da ya mulki daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2012, Nicolas Sarkozy zai kasance shine shugaban Faransa na farko da zai fuskanci ɗaure gidan yari bisa zarginsa da aikata mummunan laifi, ciki har da na cin hanci. A yanzu tsohon shugaban na da izinin ɗaukaka ƙara kan nan zuwa tsakiyar watan gobe, da amma kuma ofishin mai gabatar da ƙara ya bayyana cewa zai sanar da Sarkozy ranar da zai kai kansa a gidan yarin. Shugabar kotun birnin Paris Nathalie Gavarino ta bayyana cewa an kama Sarkozy ne da aikata laifin barin waɗanda ke ƙarƙashin ikonsa su saka hannu domin neman tallafin kuɗi daga gwamnatin Libya da nufin yaƙin neman zaɓen da kuma ya bashi nasara. Ministan cikin gidan Jamus Alexander Dobrindt ya bayyana cewa a wannan Alhamis Jamus da sauran ƙasashen nahiyar Turai na cikin wani yanayi irin na kwamɓalar jirage marasa matuƙa, tare da gargaɗin ƙasashen nahiyar game da ƙaruwar barazanar da suke fuskanta daga Rasha. Tamkar sauran wasu ƙasashen nahiyar Turai, Jamus ta sha fama da kutsen jirage marasa matuƙa da ke shafe tsawon lokaci suna shawagi a sararin samaniyarta, hakan da wasu muhimman gine-gine da cibiyoyinta na aiki, amma kuma ba tare da an san daga inda suke fitowa ba. Sai dai kuma ministan na Jamus ya nuna 'yar yatsa kan Moscow, wanda ya ce ita ce uwa da makarbiya. Ita dai Berlin na zargin Moscow da ƙara azama ne wajen shirya ayyukan zagon ƙasa da leƙen asiri a ƙasashen nahiyar Turai waɗanda ba ta ɗasawa da su, tamkar yadda hakan ya auku a ƙasar Denmark. A lokacin da yake jawabinsa a gaban majalisar dokoki ta Bundestag, Mr. Dobrindt ya ce ƙasarsa na ƙara ƙarfafa matakan kare kanta daga ire-iren waɗannan barazana, da amma kuma mahukuntan na Jamus sun sha nuna shakku kan kakaɓo jiragen Rasha bisa fargabar gada tarkacen su ya haddasa barna. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar gwamnatin Denmark Mette Frederiksen ta ce ta tattauna da sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO game da matakan da suka kamata a ɗauka don ƙara tabbatar da tsaro da kare lafiyar al'ummar ƙasar, kwana guda bayan zargin Rasha da yi wa ƙasar kutse da jirage marasa matuƙa, wanda hakan har ya kai ga dakatar da tashi da saukar wasu jiragen sama a yammacin jiya. A cikin wata sanarwar da ta fitar a shafinta na X, Prime Minister Frederiksen ta ce, "Na tattauna da sakatare janar na NATO game da wannan batu da ke barazana ga ƙasar Denmark. Kana mun amince cewa za mu yi aiki tuƙuru tare da ƙungiyar tsaro ta NATO wajen ganin an ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da tsaro da kariyar al'ummarmu." Sai dai wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da a gefe guda ƙasar Rasha ta sanar da ƙaryata dukkanin zarge-zargen da ake mata na hannu wajen kutsen jiragen, tare da cewar ana son ne kawai a shafa mata kashin kaji. A nan kuma ƙasar Rasha ta bayyana cewa za ta tsawaita haramcin fitar da man fetur ɗinta zuwa ƙasashen ƙetare har zuwa ƙarshen wannan shekara, bisa abin da ta kira tashin farashin man na cikin gida, wanda kuma ake danganta shi da hare-haren da Ukraine ke kai kan matatun man fetur ɗinta. Kakakin ma'aikatar harkokin makamashin Rasha Alexander Novak ya bayyana cewa matakin gwamnatin zai taimaka ainin wajen ƙara wadatar da buƙatar man fetur ɗin a kasuwannin cikin gida. Kazalika zai kuma inganta kamfanonin da ke samar da kayayyakin tare da wato kayayyakin da ke da nasaba da mai da ake fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayar da take yi a Ukraine shekaru ukun da suka gabata, Kiev take mayar da martani mai zafin gaske kan matatun man fetur ɗin ƙasar wato ƙasar Rasha, da zummar rage damar da Moscow take da shi na samun kuɗaɗen shiga don ci gaba da yaƙin. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Musa.
Wanda Abdullahi Mamman Amadu ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin mana yau za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar an kammala babban taron masana ilimin kimiyya da fasaha na manyan makarantu da jami'o'in ƙasashen IES. Amma kafin nan bar mu fara daga tarayyar Najeriya. Ma'aikatar kula da harkokin ilimi ta ƙasar ta ja hankalin jama'a akan kutsen da ta ce an yi wa shafin ta na intanet kenan, inda wasu ɓata gari suka sanya wata takarda da ke nuna samar da guraben karatu zuwa ƙasar Rasha. Dama ana zargin Rashan da ƙoƙari na yada bayanai na ƙarya kenan a ciki da wajen ƙasar. Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa wasu 'yan baranda ne suka yi mata kutse a shafin ta na yanar gizo, inda suka sanya wannan sako ta shafin hukumar samar da guraben ƙaro ilimi ta Najeriya akan guraben ƙaro ilimi na Alabuga na ƙasar ta Rasha. A sanarwar da hukumar ta bayar da samu sanya hannun Indajiwo Asta, ta nisanta kanta da wannan lamari kan cewa ƙarya ce kawai, kuma kutsen da aka yi a shafin nata na yanar gizo an yi ne domin kawai ƙoƙari na halatta lamarin. Ko da yake ƙoƙari ne na nisanta kanta daga wannan al'amari, amma kutsen da aka yi wa wannan shafi ya faru tun daga shekara ta 2022 zuwa da 23. Me yasa sai yanzu aka ɗago da wannan batu, abin da ke jefa ta baba? Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da suke cin karo da irin waɗannan al'amurra, musamman na ɗalibai da ke ƙoƙarin sai sun samu hanyoyin ƙaro ilimi a ƙasashen ƙetare.
Akwai ayoyin tambaya game da wannan zance na kutse ɗin. Wannan ƙasa ta Rasha mun san cewa tana yaƙi da Ukraine, kuma yawanci ƙasashe masu ba wa Najeriya lamuni ba sa jin daɗi abin da wato Russia take a Ukraine. Saboda haka ina ganin ba sa so a gansu a matsayin mutanen da ke taimakawa wajen ainihin ruruta wannan rikici na ƙasar Rasha, musamman daga ainihin waɗannan ƙasashe wanda su ne suke taimakawa Najeriya ta fannin lamuni, wato basussuka da muke ci.
Gwamnatin ƙasar Rasha dai ta sanar da ƙara buɗe kafofi na zuwa ƙasarta domin ayyuka da dama da masana suka bayyana ana yin su ne a lulluɓe. Ana ganin ƙaruwar wannan ne tun lokacin da Rashan ta ƙaddamar da yaƙi a tsakaninta da ƙasar Ukraine, inda ake fuskantar zargi na amfani da bayanai musamman ta ƙirƙirarriyar basira wato AI. Malam Hamza Ibrahim ƙwararre ne mai bincike a fannin yaɗa bayanan ƙarya da ke cibiyar bunƙasa fasahar zamani da ci gaban ƙasa ta CITAD.
Wannan zai jefa mutane cikin yarda da amintuwa da abin da ba haka ba ne. Saboda hawa rigar ma'aikatar ilimi a yaɗa wani bayanin da yake ba ita ta fitar ba ta hanyar yi mata kutse yana ƙara tabbatar da cewa zarge-zargen da ake cewa akwai yunƙuri na to gurɓata dandalin samun bayanai musamman da jama'a suke amfani da shi wajen ba su wasu bayanai waɗanda ba cikakku ba, duk waɗannan ya tabbatar da cewa wannan zarge-zarge suna iya tabbata cewa gaskiya ne.
Ma'aikatar kula da harkokin ilimi ta Najeriya dai ta ki cewa uffan baya ga wannan sanarwa da ta fitar. Amma ga Dr. Sama'ila Balarabe, malami a kwalejin ilimi ta Najeriya, ya bayyana cewa dole ne a tashi tsaye a yaƙi wannan al'amari.
Ya kamata tunda wannan abu bai tabbata ba, matakan da ya kamata a ɗauka da ganin cewa an kiyaye kuma an kare ita wannan yanar gizo ta ita gwamnati domin kauce ma zamba cikin aminci kuma zamba ta 'yan ƙasa da irin wannan bayanai wanda kasance da bayanai ne na ƙarya.
Duk da wannan dai matasan Najeriya na ci gaba da tururuwa zuwa ƙasar ta Rasha da ke kallon tafiya ƙasashen ƙetare irin na Rashan a matsayin aljannar duniyar da babu ita. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, ƙungiyar masana gubar halittu ta bayyana damuwa kan yawaitar cizon macizai da ake samu a ƙasar, inda ta bayyana cewa Najeriya na fuskantar kusan cizon macizai 43,000 a kowace shekara, tare da mutuwar mutane akalla 1,900. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Na fito ne zan je abin nan baya ya same ni. Na taka shi, ban san lokacin da na taka shi ba.
Zuma muke sha ya same ni. Bayan ya harbe ni dai, daga yana harbe na daga nan sai na kashe shi.
A nan wasu daga cikin waɗanda suka gamu da ibtila'in sarar macizai ne da ke samun kulawar likita a asibitin Kaltungo da ke jihar Gombe ke bayanin yadda al'amarin ya faru da su.
A yankunan karkara, musamman a jihohin Gombe da Taraba da Plateau da kuma Benue, saran maciji ya zama ruwan dare gama duniya, inda kullum ake samun waɗanda macizai ke sara da wani ma yakan zo da samun ƙarar kwana. Manoma da makiyaya na fuskantar wannan barazana a kullum, musamman a lokacin da suke aiki a daji ba tare da wata kariya ba. Malam Sha'ibu Muhammad, wani mazaunin Kaltungo, ɗaya daga cikin wuraren da suka fi fama da matsalar saran maciji, ya bayyana yadda wannan matsala ta shafi al'umma.
Kana so ka je gona, kana tsoron maciji. Kaga sai zamana ana samun matsaloli sosai. Kuma hukumomi da suke ƙoƙarin taimakawa da magunguna, su ɗin ma yanzu abun ya fara fin ƙarfin su. Bincike ya nuna cewa jihohi 8 zuwa 10 ne suke amfani da wannan asibitoci ɗin. Za a kawo magani a ce 3,000, 4,000, amma kwana kaɗan sai ka ga ya ƙare. Rana ɗaya in ka tsaya, za ka tsaya da safe zuwa yamma, wallahi sai ka ƙirga mutane sama da 50 ko 70 wanda aka kawo su batun cizon maciji.
Abin damuwar shine rashin isasshen maganin saran maciji saboda tsadarsa, ganin gwamnati ne kawai da wasu ɗaiɗaiku masu hannu da shuni ke iya sayan magungunan domin taimakawa al'umma. Sai dai gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fara ɗaukar matakai kamar samar da hanyoyin rage farashin maganin. Sanata Anthony Yaro, ɗan majalisar dattawa da ke wakiltar yankin Gombe ta Kudu kuma memba a kwamitin kula da harkokin lafiya na majalisar dattawan, ya ce suna ɗaukar matakai na rage wahalhalun da waɗanda macizai suka sara ke fama da shi.
Na sama masu vaccine ya fi 150. Vaccine ɗaya, ka je ka tambayi kuɗin ta, ni ba zan faɗa da bakina ba. Vaccine guda ɗaya, in maciji ya cije ka a maka vaccine ɗaya, zan sake sa masu wani 300. In ka je gurin, abun tausayi, za a iya kawo patient fa, gashi maciji ya sare shi ko ya sare ta, za ta mutu ko zai mutu, sai ya ce baya da kuɗin da zai biya vaccine ɗin don yana da tsada. Za mu yi wani gidauniya ma wanda za a samu a magance irin waɗannan cases ɗin an samu, Allah yarda.
To kowane mataki gwamnatoci ke ɗauka na sauƙaƙe wannan matsala da samar da magunguna kan wannan matsala ta sarar maciji? Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya na jihar Gombe.
Akwai kungiyoyi da suka zo suka ba da tallafi, akwai kuma al'umma da suke ba da tallafi. Amma a gwamnatance mun fi ba da magani da kuma kulawa da wanda ya zo jinya. Idan kana noma ne, akwai goggle da ake cewa ka saka don waɗansu macizan sukan tsikta yawunsu, to in ya shiga idonka shi ma kamar saran ne, zai iya sa maka illa.
Akwai fatan samun sauƙin wannan matsalar in har hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka haɗa kai domin ƙirƙirar kayan taimako masu sauƙin farashi da faɗakar da al'umma game da ƙara samun fahimta domin kawar da duk wata barazana da asarar maciji ke haifarwa, kamar yadda wasu masana suka bayyana. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Musa Tijjani Ahmad ke cewa a dakace mu. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. An kammala babban taron masana ilimin kimiyya da fasaha na manyan makarantu da jami'o'in ƙasashen AES da suka haɗar da jamhuriyar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, inda aka gabatar da wato sakamakon jerin binciken da aka gudanar. Wakilinmu na birnin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na ɗauke da rahoto.
Masana daga makarantu da jami'o'i na ƙasashen na AES sun gabatar a babban taron nasu na birnin Yamai da na'urori daban-daban da suka kirkira ta hanyar binciken kimiyya da fasaha. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da jama'a ke ɗora ayar tambaya a game da makomar ilimin kimiyya da fasaha a gaban sabon tsararren ilimin zamani da aka fi sani da suna AI ko IA, wato Intelligence Artificial a Faransance. To amma Malam Abdu Mamman, ɗaya daga cikin masu ƙirƙire-ƙirƙiren na'urorin zamani ta hanyar amfani da kimiyya da fasaha a Nijar, ya ce tsararren ilimin na AI ba illa ba ne gare su su masu binciken kimiyya da fasaha.
Mu dai a bisa kan Aikin da muke wannan na bincike bisa kan ci gaba da yanayi da ruwa da noma da intelligence artificial yana mun unhwani ƙwarai, paske sani ne na jama'a duka aka tara guri guda ake unhwani da shi, don kenan abu ne na ci gaba.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin tsarin koyarwa na LMD wanda Nijar ta kaddamar a jami'o'in ta yau da 'yan shekaru na kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasar ke yi wajen bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha da kirkire-kirkire. Malam Ahmadu Mamman, wani malamin makaranta wanda ya karatu a ƙarƙashin tsohon tsari da kuma sabon tsarin koyarwa a jami'ar Yamai, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Shi LMD da ya zo sai ya zama to kawai kamar an mai da ɗalibi ya zama rago, sai a yi mazama to ko sun ƙare jami'ar mutane suka fito, in aka kara su da wanda kamar sa'anninmu da muka yi da, sai ga ina mutum ga sha ƙare jami'a man kawai ka ji ba haka ba ne kan nashi bai cika ba. Kuma ga aikin na LMD, lantarki, internet, to mu kuma nan bai ishe mu ba, abu ne bai wadace mu ba, don ka ake samun cikas.
To amma Filibus Sani Abdu, wani ɗalibi a sashen kimiyya da fasaha ta jami'ar Yamai, ya ce duk da raunin da ke tattare tsarin LMD da ma kafuwar wasu jami'o'i na wasu ƙasashen Turai irin su Switzerland da Canada a ƙasar, bai hana ba a yanzu a fara samun nasara a fannin binciken kimiyya a jami'o'in ƙasar ta Nijar.
Shi wannan tsari na LMD a zahiri kayan aiki wanda za a cewa ga su irin na Turawa babu su, amma kamar yadda kowa ya fara akwai abubuwa ƙananu waɗanda daga gare su Turawa su ma sun ka fara, ana iya a fara ta wurin wannan fannin ne ma har ka samu aka haɗa wannan na'ura da ake iya bin sawun zurfin rijiyoyi da kuma ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa.
Sai dai duk da cewa ba a koyar da tsararren ilimin zamanin na AI a jami'o'in ƙasar ta Nijar, sannan a hankali matasa da dama sun da kufa wajen neman samun wannan ilimi ta hanyar yanar gizo, inda suke gudanar da kirkire-kirkiren abubuwa suna kuma yaɗawa a shafukan sada zumunta. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Nan da wata guda al'ummar Cote d'Ivoire za su fita kada ƙuri'a domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Daga cikin 'yan takara guda biyar da za su fafata a zaɓen da akwai mata guda biyu da suka haɗar da Simone Gbagbo, wato tsohuwar matar tsohon shugaban ƙasar, da Henrietta Adjoua, waɗanda a yanzu haka ke aiki tukuru kan dabarun da za su tunkari 'yan ƙasar gabanin buɗe yaƙin neman zaɓe a ranar 10 ga watan Oktoba mai kamawa. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana abin da waɗannan mata suka baiwa fifiko a tsare-tsarensu.
Simone Ehivet Gbagbo, shugabar jam'iyyar MGC, da Henriette Lagou Adjoua, shugabar RPC, su ne fitattun mata 'yan siyasa da za su kasance kallabi cikin rauna a zaɓen shugaban ƙasar Cote d'Ivoire da ke tafe. Takarar waɗannan mata biyu wani gagarumin ci gaba ne a ƙoƙarin damawa da mata a fagen siyasar Cote d'Ivoire, inda a tsawon shekaru maza suka yi kaka gida. A cikin tsare-tsarenta na zawarcin ƙuri'un 'yan Cote d'Ivoire, 'yar takara Simone Ehivet Gbagbo ta ce za ta ba da fifiko ne kan haɗin kan 'yan ƙasar da a shekarun baya ta yi fama da gagarumin rikicin siyasa.
La priorité, c'est de lancer un dialogue national. Les Ivoiriens, pour certains, ont gros sur le cœur.
Ita dai Simone Gbagbo ta kasance uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Laurent Gbagbo daga shekarar 2000 zuwa 2011. Kuma tarihi ya shaida ƙarfin faɗa a da take da shi a fagen siyasar ƙasar. Haka zalika ta yi gwagwarmaya ƙungiyoyin ƙwadago da na siyasa da dama kafin ta zama mataimakiyar shugaban majalisar dokoki kuma mai bawa tsohon mai gidanta shawara a lokacin da yake kan gadon mulki. Sai dai Simone Gbagbo da ake wa lakabi da mace mai takalmin ƙarfe ta taɓa faɗawa komar kotu inda aka yanke mata hukuncin ɗauri na shekaru 20 a gidan kaso saboda rawar da ta taka a rikicin siyasar da ya biyo bayan zaɓen 2010 kafin a yi mata afuwa a shekarar 2018. Baya ma dai ga haɗin kai, batutuwan zamantakewa da kuma fafutukar tabbatar da ingantacciyar dimokuraɗiyya na daga cikin shirin 'yar takarar mai shekaru 76 a duniya.
Le combat pour la démocratie demeure.
Ta ce mun rungumi dimokuraɗiyya, amma har yanzu muna ci gaba da fafutuka don tabbatar da ita. Mun yi gwagwarmaya domin samar wa yankuna 'yancin cin gishin kai, amma har yanzu da sauran aiki. Abu na uku da ke cimin tuwo a ƙwarya shine batun kiwon lafiya da tsaro da rayuwar ma'aikata bayan ritaya. Za mu yi aiki tukuru domin yi wa tsarin ilimi gyaran fuska.
Que l'école soit complètement réformée.
Ita kuwa Henriette Lagou Adjoua ta kasance ministar kula da harkokin mata ta Cote d'Ivoire a ƙarƙashin mulkin tsohon shugaba Laurent Gbagbo, kuma wannan na zama karo na biyu da take tsayawa takara domin neman kujerar shugaban ƙasa. Sai dai a wannan karo 'yar siyasar mai shekaru 66 a duniya Ta tsaya takara ne a ƙarƙashin inuwar haɗakar jam'iyyu masu fafutukar zaman lafiya da ake wa laƙabi da GPP, kuma a faɗarta tsarinta ya ta'allaka ne akan mata takwarorinta.
Il y a l'autonomisation de la femme.
Ta ce akwai batun ƙarfafawa mata gwiwa domin tsayuwa da ƙafafunsu da kuma daidaiton jinsi. Idan kuka duba da kowane lokaci.